Zaɓe kam gaskiya tun da ake a Najeriya ba a taɓa zaɓe mai kyau irin wannan ba. Zaɓen da ya kama da wannan sai wanda aka yi a 2015 ya fi kama da wannan, ya biyo wannan a baya. Amma gaskiya zaɓe yanzu, talakawa ko al'ummar Najeriya, mu gode ma Allah, Allah ya kawo mu lokacin da 'yan siyasa za su daina taka jama'a. Ma'ana Allah ya share ma talakawa hawaye da wannan electoral law da mai girma shugaban ƙasa ya samu hannu. An soke siyasar ubangida, kuma yanzu mutane su daina kallon jam'iyya, su kalli 'yan takara. Wane ne ɗan takarar da yake da quality ɗin da zai kawo musu abin da suke so? Su manta da maganar jam'iyya, a duba ɗan takara mai quality. Kar kuma su yarda da zaƙin bakin 'yan takara. Su duba su ga wane ne in an yi shi zai kawo masu mafita a yankinsu da ƙaramar hukumarsu da jiharsu. Shine muhimmi. Amma su daina yarda da mu ba ma son jam'iyya kaza. Kowace jam'iyya akwai mutanen kirki a ciki, kowace jam'iyya akwai mutanen da ba na kirki ba. Ba za ka ce ma mutanen banza ba, ba za a ce haka ba, sai dai ka ce waɗanda ba na kirki ba. Saboda haka akwai buƙatuwa ta mutane masu zaɓe su tsaya su lura wane ne in na saka mashi ƙuri'a in ya je zai aikin da ya kamata. Ba dai shekara 4 ba ne, a ba shi dama, in bai yi daidai ba shekara 4 sai a canza shi. Yanzu talakawa suna da wannan zaɓin, babu wani wanda ya sai sake tirsasa a mutane. Idan an baka dama ka je ka yi ma mutane yaudara, ka dawo kana neman ka musu zaƙin baki, sun sani. Kuma har Allah shi da kanshi ya ce baya kama laifin wani da wani. Ma'ana Abdullahi baya laifi, ni a kama da laifi, kowa da laifin shi. In Abdullahi mun laifi, mun zaɓe ka, kaje ka yin abin kirki, shekara 4 in ta zo kai ma baka da mana ba. Ya kamata al'umma su san wannan, kuma a yi ƙoƙari a ga cewa an yi zaɓe lafiya, an zauna lafiya, ba tashin hankali ba ne. Kuma wannan zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa ya haska mana mu mutanen da ke nan ɓangaren, ya haska mana. Ina wannan magana da mutanen da ke nan ɓangaren masu amfani da wannan harshen da nake magana da su, su fahimci abokan zaman mu inda suka sa gaba. Ya kamata mu ma mu san cewa an yi walƙiya ta nuna mana kowa. Ya kamata mutane su san cewa yanzu al'umma sun san abin da suke. Ba a saran mumini a ramin takobi so biyu. Ya kamata mutane su zauna su yi nazari, su ba kansu shawara, su natsuwa irin ta mai hankali, su lura.
To ranka daɗe, tun da ka zo da wannan magana, bari mu taɓo ɓangaren wato siyasan ɓangaranci ko addini da aka buga a wannan siyasar da aka yi a wannan 'yan kwanakin da suka wuce.
To ai wannan dama ita nake magana. An yi siyasar ɓangaranci, an yi siyasar addini. To wa'annan mafi yawa wanda suka yi ba sun yi ba ne da niyyar cewa kowa na mutumin kirki ba ne ko ba mutumin kirki ba ne. Sun yi ne su huce ma shugabannin addinin su a haushi, ko kuma su bi umarnin da aka ba su. Shi yasa ce mutanen ɓangaren nan ya kamata su ma su natsu, su waiwaya baya, su ga me aka yi masa a baya, su kuma me za su yi a gaba wanda zai masa amfani domin su kare al'ummar su da irlin su da makomarsu ta gobe.
A matsayin ku na iyayen al'umma, in aka ce za a ci gaba da siyasa irin wannan na ɓangaranci da aka